Ni gamsar da ni, ni ba ni da fahimta, ni daƙiƙi ne. Kai da kake da fahimta, gamsar da ni da Allah, ya aka yi ne? Ina nawa ta harba America? Rocket nawa ta harba Isra'ila, ƙasar Yahudawa? Gaya min nawa aka harba kan Yahudawa. Makami mai linzami nawa ta harba kan Yahudawa? Guda nawa ta harba America? Sannan menene ya jawo jefawa a airport na waɗannan ƙasashe? Me yasa Iran ta harbawa airport ɗin Imarat da airport ɗin Qatar da airport ɗin Kuwait? Me yasa take halin tattalin arzikinsu? Me yasa take harbawa airport ɗinsu makamai masu linzami? Menene ya jawo? Me ya jawo harbawa airport waɗannan makamai? Me ya jawo harba makamai masu linzami kan matatar mai, refinery, matatar mai na ƙasar Saudiya har guda biyu? Menene dalilin da Iran za ta harba wa Turkiya makamai masu linzami? Turkiya ne Yahudawa ko su ne Amerika? To amma mutanenmu daƙiƙai ne, duk yanda abu yake a fili, in kana neman daƙiƙai ka samu mutanenmu shikenan. To Allah ta'ala ya rufa asiri. Wannan shine tsokaci na.
Ku sani, idan ba ku taɓa ji ba, ku ji matsayin waɗannan mutane a cikin addini. Ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ba su irin wannan lamban yabo sai mutanen Farisa, su ne mutanen Iran na yanzu da ake wannan yaƙi da su. Imam Muslim ya kawo hadisi, Imam Bukhari ya rawaici hadisi, ga abin da hadisin yake faɗa, ga ruwayan Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa law kana dinu inda Surayya, da addini zai tashi da gudu ya tafi Surayya, can wata tauraruwa ce a sama can can. Manzala ce la zahaba bihi rajulun min Farisa, da mutanen Faris sun bi shi sun dawo da shi. Mutanen Faris, ku ji ƙarfin mutanen Iran a cikin lamarin addini ba. Ku ji ƙarfin mutanen Iran a cikin mutane a cikin addini. Annabi ya ce idan da addini zai tashi da gudu, ka kaddara addini yana da kafa, a ce ya tashi ko yana da fiffike, ya fiffike ya tashi ya tafi inda Surayya, zuwa wajen wani tauraro da ake ce da ita Surayya. Manzala ya ce la zahaba bihi rajulun min Farisa, da mutum daga cikin Farisa ya bi shi yana da shi. Au qala, ko kuma manzala ya ce min abna'i Farisa, ko kuma daga cikin ƴaƴan Farisa, hatta ya tanawalu, har ya dawo da shi, inji manzon Allah. Wannan ruwayan Muslim kenan. Ga ruwayan Bukhari. Wancan ya ce law kana dinu, a wancan ruwaya ya ce idan addini. Wannan kuma ruwayan manzala cewa yake yi law kana imanu, da imani ya kasance inda Surayya, a nan Surayya imani ya tashi ya tafi Surayya, lana lahu rijalun aw rajulun min haula'i. Manzala ya ce da rajulun ko rijalun ko mazaje ko mutum ko kuma mutum ɗaya daga cikin mutanen Farisa, manzala ce zai dawo da shi. In ana maganin addini, wannan ƙarfin su kenan da tsayuwarsu a cikin addini mutanen Iran. Wannan annabi ne ya buga musu wannan stampi. Mutanen ko da kake magana, mutanen an yi magana ku ce Saudi, mutanen Najabi kenan. Ai manzala tuni yayi magana akan Najabi. Ai ƙarfin imani da ƙarfin tsayuwa a cikin addini ba za ka taɓa da haɗa ƙasan Iran da ƙasan Saudi ba, ba za su haɗu ba, ba za su taɓa ma haɗuwa ba. Saboda haka su mutanen Iran manzo Allah ne ba su wannan stampi. Saboda haka wannan mutane ne wanda suke tsayuwa akan addini, ba wai akan Shi'a ba, ba wai akan Shi'a ba, akan addini. So yanzu mu fatan da muke yi, Allah ya baiwa wannan ƙasa nasara, Allah ya bata nasara. Kuma wannan shine aqidan mu, akan haka muke. Ku kuma da kuke bakin ciki kuke so a nasara kanta, ya kuke? Ai da ku da su Trump din duk tafiyan ku ɗaya, duk tafiyan ku ɗaya. Yanzu kuna cikin bakin ciki, kuna cikin ahasiduhu mut, ina ai kashe an kadu, kuna cikin bakin ciki. Suna ta samun nasara, duk inda aka bullo musu da su kai hari su ninka abin da aka musu. Wannan ba komai ba ne, ko a wannan harin ko a wannan yaƙin ya isa ya nuna muku ƙarfin Iran cewa su ne suke tare da gaskiya, su ne mutanen Allah.
Allah ya ji kan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba don ya mutu ba, in ji Ordinary Ahmad. Saboda haka al'umma, ku tsaya ku ji jawabi daga bakin Ordinary Ahmad Which is Brekete Family.
Allah ya ji kan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba dan ya mutu ba. Bawan Allah nan fa, idan ba mu sani ba, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso katanga ce a Arewa. Samun irin Dr. Rabi'u Musa, a ajin magana siyasa gefe. Ni yau Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ne takara. To in duka iyali na ba su jefa mishi ƙuri'a ba, ni zan jefa mishi. Saboda samun mai kishin Arewa irin Rabi'u Musa Kwankwaso yana da wahala, wallahi yana da wahala. Wasu iskancin aka yi ma 'yan Arewa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ke yin takakka ya tai kudu ya je ya musu kashedi, ya tai yamma ya musu kashedi. Jama'a, ko tafa ma Rabi'u Musa Kwankwaso. Fearless ya haƙuri ɗan riƙe layi. To sanda Rabi'u Musa Kwankwaso ya gyara Kano, ka san da ba wuta ba abin nan, ya yi gadan nan, ya sa wuta, ya yi wane ne. To alhazai sun tashi, za su tashi daga Mina, ba jirgi. Aka je Kaduna, ba jirgi. Aka ce jirgi na ƙarshe yana Kano, kuma da daren nan zai tashi. Suka bar Kaduna wajen misalin ƙarfe 7:30. Sun zo flyover nan da Kwankwaso ya yi, yawa kasan gari, sai shugaban tawagar alhazai na jihar Niger, Inda Salu, ya ce, "La ilaha illallah." Oh! Ka ce ya ce to gyangyaɗi yake yi, an hau gadan nan ya buɗe ido ya ga wuta, ya ce, "La ilaha illallah." Aka ce, Inda Salu ya ce, "Ai mun zo Madina, in za a gyara, in za a gyara, in za a gere." Na ɗana Katsina, na ɗana Nufa. To wannan aikin na
Kar ku manta kuma share wannan bidiyo.